أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida mai albarka, Tsohon Kundi TV, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci jama'a. To jama'a, kamar yadda kuka sani, sunana Umar El Muhammad. Yau Allah ya ƙara haɗa mu da ku a wannan karo. Domin jama'a, yau na kawo muku wata babbar gudunmawa, don wannan fa'idar tana da matuƙar amfani ga wanda yake buƙatar ya ƙara darajar abincinsa, ma'ana ya ƙara kwanaki idan zai ajiye abincinsa. Misali, idan zai ajiye masara ko shinkafa ko dawa ko gero na shekara ɗaya, to bi iznillahi ta'ala idan ya yi wannan sirri zai masa shekara 2 in Allah ya yarda. To jama'a, yanda ake yi, kamar yadda kuka gani a jikin wannan takardar, za ku rubuta Alƙari'a har zuwa sura, har zuwa ƙarshe. Za ku rubuta ta ƙafa ɗaya tare da wannan katimin kamar yadda kuka gan shi. Za ku samu farar takarda ku rubuta. Idan kuka rubuta, sai kafin ku naɗe layar, za ku sami icen zirman ɗan ƙarami. Icen zirman za ku saka, sai ku saka shi a cikin tsakiyar takardar, sai ku naɗe ku yi laya. Idan kuka naɗe layar, sai ku sa ta a cikin wannan ƙasan wannan hatsi da za ku ajiye. To bi iznillahi ta'ala, duk sanda ka ga dama ka je ka ɗiba. Idan ka ɗiba, in Allah ya so ya yarda, wannan kayan abinci naka idan na shekara ɗaya ne, shekara 2 za su yi maka bi iznillahi ta'ala. Allah Ubangiji ya taimake mu baki ɗayan mu. Umar El Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.